Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Mai girma gwamnan jihar Zamfara kuma amini na Dr. Muhammad Bello Mutawallen Maradun, kuma ya za akwai wata lamba wadda ina faɗe ta. Da girma yayanmu kuma jagoranmu garkuwan Sokoto, Alhaji Dr. Tahir Alhaji Bafarawa, masu girma shugabannin jam'iyyar PDP na jihar Zamfara da Sokoto, kowanne su kuma Ibrahim ne. Masu girma sauran shugabannin da ke nan, jama'a maza da mata, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ya zama wajibi mu ƙara Allah mai rahama mai jinƙai godiya da irin jinƙai da rahamomin da yake kai muna ko da yaushe. Kuma shi da kanshi ya ce idan ya yi maka ka gode mishi zai ƙara maka, amma kuma in kai aka san haka to za ka ga wani abu daban. To Allah ya ba mu ikon ci gaba da gode mishi da waɗannan rahamomin da yake muna. Kamar yadda girma jagoran mai jawabi, mun zo wannan gari mai tarihi na Gusau a cikin wannan jiha mai albarka ta Zamfara don mu ga 'yan uwanmu, mu ga kuma abin da ke tafiya a cikin jihar Zamfara a yau, kuma mu ƙara wa al'ummar jihar Zamfara barka da murna da abin da Allah ya tabbatar suwa. Amma ta sha'una saboda haka mun san da cewa Allah shi ke yi, kuma duk abin da Allah bai yi ba kwacce zai yi shi kada ya shi kai kuma kowa ya shi, kuma abin da Allah ya yi kwacce zai tunkuɗe shi kada ya kai. Ya kamata wannan wa'azi ya amfane mu. Zaman Dr. Bello Muhammad Matawalle gwamnan Zamfara a yau ba ƙaramin wa'azi ba ne gare mu da kuma waɗanda ba 'yan jihar Zamfara ba. Ina tunawa akwai ran da ya same ni a Abuja shekaru kusan 8 suka wuce. 8 sai ko? Ya ce mini zai takarar gwamna a gida. Na ce ban goyon baya ga haka yi. Ba mu haka ba. Na ce ka yi haƙuri, lokaci yana zuwa. To yau mutum yaya? A lokacin akwai hujjoji waɗanda ginda ya mishi waɗanda shi ya ce bai yarda da su ba. Amma kuma zaɓin Allah shi ne zaɓi. Allah ya zaɓa maka wannan lokaci, kuma Allah ya baka abin da kake buƙata na zama gwamnan jihar Zamfara. Saboda haka muna roƙon Allah nan da ya baka cikin wannan lokacin da ya zaɓa maka, ya maka jagora, ya tsaya maka. Ina kira ga al'ummar jihar Zamfara da mu aje sha'ani na bambanci na siyasa. Abin da ake fuskanta a jihar Zamfara yau ya fi ƙarfin maganar sha'anin siyasa. Al'amari ne wanda ya kamata duk wani wanda san ciwon kai ne in ya kalli wannan wa'azin ya da shi. Na farko kenan, babu inda ba a buga ba, babu inda ba a shiga ba, babu kurin da ba a yi ba, wanda gwamnatin tarayya mu da sama mu da ƙasa. Ba ku nuna Allah ne, amma Allah ya hukunci ne. To idan mutum yana da hankali ya ga hukuncin Allah, to sai ya yarda da shi. Ina roƙon Allah sauran yan uwan da ba su gane wannan hukuncin Allah ba, Allah ya ba su ikon ganewa, ya ba su iko su dawo a zauna a haɗa kai a cikin jihar Zamfara, musamman a kai ƙarshen wannan ibtila'i da ake ciki na sha'anin tsaro. Ko shi kaɗai ya ishi shugabannin jihar Zamfara, ko wace jam'iyya suke yi, su ajiye maganar jam'iyya su dawo a haɗa kai don a tabbatar da cewa an samu cin nasarar kai ƙarshen wannan al'amari. Saboda ina kira ga sauran shugabanni a jihar Zamfara da sayar da abin da Allah ya yi, su ba da haɗin kai ga mai girma gwamna don a samu a kai ga ƙarshen wannan al'amari. Jihar Zamfara da muke alfahari da ita, wanda muke fata ta ƙara ci gaba, ta dawo kan hanya wanda muke fata, wanda muke so, wanda muke nema ga Allah na ci gaba. Saboda haka mai girma gwamna, kai kuma ina ƙara jawo hankali ga cewa wannan ba ƙaramin amana ce Allah ya baka ba.
Ba ƙaramin jagoranci ne Allah ya baka ba. Na ji abubuwan da ake yi, kuma na ga abubuwan da ke tafiya, kuma na ga wanda ke tare da kai a halin yanzu. To na ji daɗin abin da ke gani, na ji daɗin abin da ke ji, na ji daɗin maganar da muke da kai. Allah ya maka jagora akan wannan tsari na ƙoƙarin jawo kowa da kowa a jihar Zamfara a zama uwa ɗaya uba ɗaya, don a samu a ci gaba ko a fita cikin wannan jarabawa da ake ciki. Al'ummar jihar Zamfara da jihar Sokoto, ina ƙara kira gare mu da mu ci gaba da ba shugabanni haɗin kai, musamman kuma shugabannin tsaro da jami'an tsaro, don a samu nasara da kai ƙarshen wannan al'amari na wannan 'yan ta'adda. Ina iya tunawa akwai shawarar da muka yi da barfa sarkin musulmi tun kwanan baya na cewa akwai buƙatar gwamnan jihar Sokoto da gwamnan jihar Zamfara da gwamnan jihar Kebbi da duk jami'an tsaro, shugabanninsu da manyan sarakuna, mu zo nan Zamfara, mu zo nan Gusau, mu zauna mu tattauna kan waɗannan matsalolin, mu ƙara hiddo da shawarin da za a kai ƙarshen wannan al'amari. Ina ganin wannan lokaci ya yi, kuma mai girma gwamna yana tabbatar maka cewa mai kuma sarkin musulmi a shirye ke da mai wannan haɗin kan a tabbatar da cewa da yardar Allah mun ƙara samun kwanciyar hankali a cikin wannan jihar tamu. Muna godiya ƙwarai da gaske ga tarbon da aka yi muna. Babu shakka an nuna muna mun zo gida, kuma muna ƙara gode ma al'ummar jihar Zamfara. Allah ya yi mana jagora, Allah ya kawo mana zaman lafiya da ci gaba a jihar Zamfara, a jihar Sokoto, a jihohin Kebbi da sauran sassanin Najeriya baki ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.